Dukkanmu muna da sirri. Shin mutum ya dace sirrinsa ya yi ta gaya ma kowa da kowa, ko kuwa bai dace ba? Hadisai da dama wanda aka samar da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuwa daga ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alaihim salam. Waɗannan hadisan da yawa suna zancen game da mutum ya yi ta ɓoye asirinsa, suka kuma kwadaita mutum da yin wannan abin, suka kuma ƙarfafa. Me yasa waɗannan hadisan ke ƙarfafa cewa mutum ya yi ta ɓoye sirrinsa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam yake cewa: "Man katama sirrahu kanat al-khiyaratu biyadi aw kanat al-khayratu biyadi." Duk wanda ya ɓoye sirrinsa, to zaban na hannunsa. Wa kullu hadithin, duk zance, duk wani irin zance ne, jawaza isnain, ya wuce kunnuwa guda biyu, wan ya ji, wan ya ji, har na uku ya ji, bai zama sirri kuma ba. Me yasa hadisai ke karfafawa cewa mu'mini ya yi ta ɓoye sirrinsa? Domin a gaskiya yana da muhimmanci, kuma darura ne mutum ya yi ta ɓoye sirrinsa. Ko da ma sirrin nan na shi kadai, shi na shi sirri ne, shakhsi ne, ko sirrin jama'a ne. Shi yasa duk mu'minin da yake ɓoye sirrinsa ya dace. Domin ita ɓoye sirri tana da fadala, kuma ba kowane mu'mini ke iya ɓoye sirrinsa ba, fashe dai wanda yake yana amfani da hankalinsa, hankalinsa na aiki. Wannan sirri yana da dangantaka da shi, shi zatinsa ne, ko yana da dangantaka da wani ne, ko domin kiyaye mutuncin wani ne, ko domin kare wani ne, domin kar a cutar da shi. Wannan ɓoye sirrin yana da muhimmanci sosai. Akwai wata sirri dole ne mutum ya ɓoye wannan sirri domin muhimmancinsa. Domin idan ba ɓoye wannan sirri ba, zai iya zama sanadiyan a hallakar da mutane da dama, a kashe mutane da dama. Inda ƙasar ga namu Ghana, sai mu ce ƙasar musulunci ne, ana aiki da Alkur'ani, ana aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dokanmu ita ce Alkur'ani. Sojojinmu dukkansu masu aiki da Alkur'ani ne. Idan aka samu ɗaya daga cikin sojojin ya bayyana sirrin sojojin Ghana, sai ya zama hallaka. Domin makiyi zai iya ya yi amfani da shi ya yi barazana. Idan ka kalla yaki-yaki da daman da ake yin a duniya a yau, An kashe waɗansu bayin Allah domin an samu waɗansu daga cikinsu waɗanda suka tona asiri. Abin da bai kamaci su faɗi ba sun faɗi. Har waɗansunsu sun sadda asirin kasansu suka ba makiya, suka karɓi kuɗi. Bayan sun karɓi kuɗi, makiyi ya yi amfani da wannan abin da aka sayar mai ya yi barna a kasansu. Sa boyewan sirri abu ne wanda yake yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwan dan adam. Wani lokacin sirrin nan sirri ne wanda yake shakhsi, sirri ne naka wanda ke da dangantaka da kai. Kamar mutum ne ya yi niyya yana son ya yi tafiya, wannan wata sirri ne. Ko yana son ya saya gida, wannan wata sirri ne. Ko wata da ta samu miji yana niyya ya fito su aure, wannan wata sirri ne. Duk abin da mutum yake son ya aikata, imma a gaggawa ko kuwa ba yanzu ba, sirri ne wanda yake nashi. Kisa za ka ga hadisai da dama, duk sirrin da ke da dangantaka da kai mutum, kai shakhs, ko yake da dangantaka da familinka da usranka. Za mu ji Imamu Sadiq na cewa ma waɗansu daga cikin sahabbansa, wai la tutli sadiqaka min sirrika illa ala ma law ittala alaihi aduwak lam yadurruk. Wai kaka bari abokinka ya san sirrinka, fashe dai sirrin da ko da makiyinka ya sani ba za ya iya ya cutar da kai ba, to kaya ka bar abokinka ya san wannan. Fa inna sadiqa, wai lalle kagan aboki, qad yakuna aduwwan yawman ma, wai zai yiwa ya zama makiyinka wata rana. Sai za ka ga Amirul Mu'minin a wani wuri yana cewa, Ali ibn Abi Talib yana cewa, wai habbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Wai ka so masoyinka wata so, yani kar domin soyayyar da ke tsakaninku, kar ka doki komanka kana gaya mai, domin wannan masoyinka nan zai yi wa ya zama makiyinka gobe. Sannan hadisi kuma ce wai awa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Idan zaka ki makiyinka, ka kishi wata ki, baka kulle mai duk kofofin da zai iya ya isa zuwa gare ka, kana bar mai ƙofa guda, domin zai yi wa wannan makiyinka ya zama masoyinka gobe. Yasa za ka ga mawaki na ce, your best enemy can be your best friend. Your best friend can be your worst enemy. Allah ya sa mu gane. Shi sa Imamu Sadiq na cewa wai kar ka sanar da abokinka sirrinka, fashe dai sirrin da makiyinka ma idan ya san wannan sirri ba za ya iya ya cutar da kai ba, za ka iya ka sanar da abokinka. Domin wannan abokinkan zai iya ya zama makiyinka wata rana. A wani wuri Imamu Sadiq na cewa sirruka min damik Wai sirrinka daga jininka ne. Fala yajriyanna min ghairi awdajik. Kar ka bari jininka ya gudu a jijiyoyin da ba jijiyoyinka ba. Yani sirrinka naka ne, kar ka gaya ma wani. A wani wuri Amirul Mu'minin na cewa sirruka asirak, wai sirrinka captive ne, kamar wanda ka kama daga yaki. Fa in afshaitahu surta asirahu. Idan ka bayyanar da shi, yanzu ke za ka zama abin da shi ya kama daga yaki, za ka zama captive shi. Tasa duk sirrin da ke da dangantaka, sirrin ka ne naka, ko sirrin da ke da dangantaka da familinka, kana gida, ‘ya'yanka, Allah ya yi albarka, danka ya samu zai je ya yi karatu wani gari alal misali, ko ɗanka zai saya mota, ko ɗanka zai yi ginin gida mai girma, Allah ya mai budi. Abu ne mai alkhairi, abu ne mai kyau, amma ba kowa ake gaya ma ba. Wasu maluma suka ce kana barin wannan abin nan ne a zuciyanka, she dai bayan ya tabbata ba abin da za a yi a yi a bata shi kuma, sannan ka sanar da wani daban. Wani lokaci sirrin nan kuma na iya kasance sirri ne wanda yake yana da dangantaka da mutane da yawa. Idan aka sani za a iya a hallakar da mutane da dama. Ce sa za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Wai domin biyan bukatunku, ku nemi biyan bukatunku a ɓoye, domin duk wanda ke da ni'ima, duk wanda Allah ya yi mai ni'ima, ana samun wanda ke hasadan shi. A wani wuri Imamu Jawad na cewa izharu shay'i qabla an yastahkima mafsadatullah. Wai ka bayyanar da abu gabani ya tabbata, wai batawa ne ga wannan abin, baci ne ga wannan abin. Sa duk abin da mutum ke so ya yi, imma na jama'a ne ko nashi ne shi kaɗai, ya yi shi a ɓoye. Sai dai bayan ya tabbata, idan gini za ya yi, ya sai kasansa a ɓoye, ya yi takardun kasansa a ɓoye, ya fara gininsa a ɓoye, bayan ya tabbata sannan ake gaya ma jama'a. Wani zai iya ce, a wannan mutane nawa suke iya tashiwa abokanan juna su je sayan ƙasa. Bayan an sayi ƙasa an gama, she ka ga ke naka na da matsala, amma shi nashi baya da matsala. Sai ka gan kai nakan an ƙwace kasan hannunka, amma shi nashi yana nan tare da shi. Mata nawa samari ke iya fitowa da niyan za ya aure ta, za a yi aure, da ta wasar da shi a gaban idanuwanta, she ka gan abuyanta na auren wannan samarin, amma ba ita ke auren wannan samarin ba.
Abin da ya sa ya zama darura mu yi ta ɓoye sirrinmu a cikin irin waɗanga al'amura. Na farko, adamul i'timan, rashin yadda. Bai yiwuwa ka ce ba a samun mahasada da waɗanda ke jin haushinka, ba mai yiwuwa ba ne. Akwai mahasada, akwai waɗanda yake suna jin haushinka, ba sa son su gan abu mai kyau tare da kai. Sannan akwai sirrin da yake wani ne ya zo ya gaya maka sirrin shi. Ya yadda da kai sai ya gaya maka asirinsa. Abin da ke da dangantaka da rayuwansa, ko abin da ke da dangantaka da rayuwan gidansa, na familinsa, na jama'ansa, ko abin da ke da dangantaka game da security rayuwanku baki ɗaya. Wannan kuma akwai hadisai da dama daga Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ke karantar da mu cewa wannan kuma idan wani ya gaya maka sirrinsa, baka da hanya ka fita da wannan sirri. Shi yasa zaka ji Imam Sadiq na cewa المجالس بالأمانة، وليس لأحد أن يحدث بحديث يكتمه صاحبه إلا بإذنه، إلا أن يكون ثقة أو ذكرا له بخير. A mazauni inda kuke zama base base, wurin shan ataya, wurin a zama a yi fira, iyayenmu mata, wurin meeting meeting, wurin zamanku ya kasance ana zaman nan da amana. Idan a wannan wurin akwai wanda ya yadda da kai, sai ya gaya maka wani sirrinsa. Imamu Sadiq wai baka da hanya, baka da hakki ka gaya ma wani wannan sirri face dai da izinin wanda ya gaya maka wannan sirri. Kuna unguwa guda, a base guda, sananin abokantaka da yawantakan da ke tsakaninka da wani, ya yadda da kai, yana ganka, yana kallon ka, kai mutum ne wanda yake mai gaskiya kuma mai amana. Anta thiqa, kai abin yadda ne. Sai ya gaya maka wani abu game da kansa. Alal misali, sai ya ce maka, in Allah ya yarda zan sai mota kaza kuma zan bar wannan gida in koma cikin wani sabon gida. Bayan ya gaya maka wannan sirrinsa, baka da hanya ka gaya ma wani, fashe dai shi ya baka hanya wai ka gaya ma me? Ka gaya ma wani. A wani hadisi, Amirul Mu'minin na cewa katimu sirr wafiyyun aminun. Wai duk mai ɓoye asirin ɗan'uwansa, wai mai cika alkawali ne kuma aminun ne, mai amana ne.
Tesa kar ka yi rayuwa da mutum wanda yake idan ka gaya mai sirrinka ya wasar da shi ya gaya ma mutane. Wannan ba halin mu'mini ba ne, ba halin musulmi ba ne. Game da ɓoye asirin ɗan'uwanka, an samu hadisi daga Imamul Kazim alaihi salatu wassalam yana cewa, thalathatun yastadhilluna bi dhilli arshillahi yawma la dhilla illa dhilluh. Wai mutane guda uku za su shiga ƙarƙashin nauyin arshin Allah ranan da babu wani inuwa fashe dai inuwan Allah. Za su shiga ƙarƙashin inuwan arshin Allah ranan da babu wani inuwa fashe dai inuwan Allah. Ce na farko, rajulun zawwaja akhahu muslim. Mutum ne ya auratar da dan'uwansa musulmi. Ya gan dan'uwansa musulmi ga shi nan ya kai aure, bai yi aure ba, la'alla domin kuncin rayuwa, babu iko, babu komai, ya samar mai ɗaki, ya gyara mai ɗaki, ya sayi mai kayan da ake nema, ya yi mai komai, yana da ɗiya mace ya bashi, ko shi yana da budurwa, ya je aka nema aka yi komai, ya daura mai aure, ya bashi aiki yana yi. Rajulun zawwaja akhahu muslim. Ko kuwa ba ya yi mai aure ba ne, au akhdamahu, ya taimaka mai, au katama lahu sirran, ko kuwa ya ɓoye mai asirinsa. Waɗanga mutane guda uku a ranar kiyauma, ranar da babu wani inuwa fashe dai inuwan Allah, za su kasance a ƙarƙashin inuwan arshin Allah ranar kiyauma. Waɗanga mutane guda uku. Mawaki na cewa, wai la yaktumu sirra illa man lahu sharaf. والسر عند كرام الناس مكتوم. السر عندي في بيت له غلق، ضلت مفاتيحه والباب مردوم. Wai babu wanda ke ɓoye asiri fashe dai wanda yake da sharafi, a noble man. Kuma abin da ya zama sirri a wurin mutane na gari na ƙwarai, abu ne wanda yake a ɓoye, ba a wasar da shi. Idan ka zo waɗansu hadisai kuma suna hana mu wasar da asrarin nas, mu yi ta tona asirin mutane. Imam Sadiq na cewa, man adha'a amrana walam yaktumuhu adhallahu Allahu bihi fi dunya wa naza'a an-nuru min bayni aynayhi fil akhirah wa ja'alahu zulma taquduhu ila an-nar. Wai duk wanda ya wasar da al'amarinmu, ya tona asirinmu, bai ɓoye wannan asirin ba, azallahu Allah, Allah za ya kaskantar da shi a gidan duniya. Allah zai tafiyar da haske a huskansa, a idanunsa, a ranar tashin alkiyama, ya sanya shi cikin duhu. Duhun cikin duhun zai ta jan kansa, za a yi ta jansa har zuwa cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye dukkanmu baki ɗaya. Abin da ya saura game da aibin dan uwanka, wani lokaci sirrinsa ne, wani lokaci aibinsa ne.
Abu ne wanda yake yayi bai dace ba, amma inda yake yin kai ka gani, daga kai shi Allah, babu wanda ya gani. Wannan aibi ne, ba sirrinsa ba ne. Wannan aibin dan wanka kuma menene hukuncinsa? In Allah ya yarda mun yi magana a kanta idan akwai lokaci a khutba na biyu. Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.